Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙon tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma akan adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke kan shafin na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Asabar 21 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau muna tare da shehin malamin namu Farfesa Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam, kuma ni zan kasance tare da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci. Akarmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai suna cewa jahilci iri biyu ne, akwai jahilci na ilimi, akwai kuma jahilci na aiki. Akwai aljahlul ilmi, akwai kuma aljahlul amali. Dukkan su nau'uka na jahilci guda biyu ana buƙatar ɗan adam ya yi ƙoƙarin nesanta kansa da su bakin gwargwado, ya yi ƙoƙari ya samu ilimin da zai kawar da kansa jahilci a ilimance, kuma ya yi ƙoƙari ya aiki da abin da ya sani don ya kawar wa kansa jahilci a aikace. Jahilci a ilimi shine zama a cikin rashin sani, mutum ya zauna ba tare da ya nemi ilimi ba, ba tare da ya san abin da yake wajibi a kansa ba, abin da ya dace da rayuwarsa, abin da ba mai kyau ba da zai guje masa, yadda zai kyautata zamantakewarsa, ya zauna bai san waɗannan abubuwa ba. Wannan shine jahilci na ilimi. Dan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi yana zuwa duniya tare da irin wannan nau'i na jahilci, amma kuma ya hore masa hanyoyi daban-daban wanda zai kawarwa da kansa jahilci gwargwadon yadda ya amfani da waɗannan kafofi da Allah ya hore masa. Allah yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara la'allakum tashkurun wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya ce Ubangiji shine Allah wanda ya fitar da ku daga cikkunan iyayenku mata, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, ya sanya muku ji da gani, wal af'idata da zukata, la'allakum tashkurun, domin ku gode wa Allah. Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa dan adam yana zuwa duniya bai san komai ba, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa wasu hanyoyi wanda ta nan ne zai samu ilimi. Allah ya hore masa ji da gani da zuciya, wato hankali, wanda su ne kafofi waɗanda suke taimakawa ɗan adam ya samu ilimi, ya gani, ya ji, ya yi tunani, ya hankalta. Sauraka da gwargwadon yadda ya nemi ilimi ya amfani da waɗannan kafofi, gwargwadon yadda zai fitar da kansa daga wannan jahilci da ya zo duniya da shi. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijiro da amana ga sama da ƙasa da duwar watsu, amma sai suka ƙi yadda su ɗauki wannan amanar, suka ji tsoro. Ɗan adam ya ce ya ji ya gani, shi zai ɗauka. Allah ya ce innahu kana zaluman, ɗan adam ya tabbata mai yawan zaluntar kansa ne, jahulan, mai kuma yawan jahilci ne. Wato saboda haka sifa ta rashin sani sifa ce da ɗan adam yake zuwa da ita duniya, to amma kuma Ubangiji bai bar shi haka nan ba.
Ya nuna masa hanyoyi waɗanda suke, ya kore masa hanyoyi waɗanda ta nan zai samu ilimi, sannan kuma ya ba shi abin da zai iya gane abin da yake mai kyau da mara kyau. Shi inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka Ubangiji ya ba wa mutum ji da gani, wanda hanyoyi ne guda biyu wanda zai taimaka masa wajen ya gane hanyoyi guda biyu da Allah subhanahu wataala ya nuna masa, hanya mai kyau domin ya bi da kuma hanya mara kyau domin ya kauce mata. Allah subhanahu wata'ala yana cewa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi ayah walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan bijirewarsu tana damunka ya Rasulullah, wato bijirewar kafirai da suke maka tana damunka, to idan har za ka iya yin rami a cikin ƙasa ko ka nemi tsanin da za ka hau sama ka zo musu da wata aya, to ka yi haka. Allah yana nuna masa cewa da ya ga dama sai ya ce walau sha rabbuka la jama'ahum alal huda, da ubangijinka ya ga dama da sai tattara su duka ya dora su akan shiriya, wato ba sai ma ka zo an aiko ka ba, ba sai ma ka yi da'awa ba, sai ya zanto ubangiji tun farko ma ya nuna masa hanyar da ta dace. Sai Allah ce fala takunanna minal jahilin, kada ka zamo cikin jahilai, wato kada ka zamo cikin waɗanda ba su san cewa da Allah ya ga dama da ya tattara su akan shiriya ba. To kaga wannan shine aljahlu adamul ilm, shine rashin ilimi. Allah yake cewa wajalaka dhallan fahada, mun same ka marashin sani muka shiryar da kai, wato muka baka ilimi wanda ya fi na kowa. Saboda haka shi dan adam haka yake, bai sani ba ubangiji yake sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya ce cewa annabin sa muka sanar da kai abin da baka sani ba, kuma falalar Allah tana da girma a kanka. Haka ubangiji ya masa wannan ilimin da babu wani wanda ya samu kamar sa. Yake cewa ana a'lamukum billah, annabi yake cewa na fi ku sanin Allah. To gwargwadon yadda mutum ya yi ƙoƙari wajen nema wa kansa wannan ilimi, gwargwadon yadda Allah zai hore masa. Duk wanda ya kama hanyar ilimi, ubangiji zai hore masa samun ilimi din, kuma zai zanto cikin kulawa da falala ta ubangiji mai girman gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala shafa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta, wanda ya bayar ya gaskata wato sakamako mafi kyau, ya yarda da cewa akwai sakamako mai kyau da yake jiran duka waɗanda suka kyautata, Allah ya ce fasanuyassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga samun mafi sauƙi, ita ce gidan aljanna da ɗan adam yake nema. To wannan shine ilimi na rashin sani, shine aljahlu al-ilmi, shine jahilci na mutum bai sani ba. Akwai kuma aljahlu al-amali, shine mutum ya sani amma ya kamar bai sani ba, yayi watsi da iliminsa, yayi gaban kansa, yayi abin da zuciyarsa take gaya masa, take riya masa, ya bi son zuciyarsa. To kaga wannan da shi da jahili duk ɗaya, har gara ma watakila jahili a gurin Allah ya samu uzuri idan ya zanto ba gaza, wato ba ƙin nema yayi ba, a gazawa ce ta ɗan adam. Amma shi wannan Allah ya ba shi ilimi amma kuma ya watsar da iliminsa. Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara saukar da ruwan tufan da ya cinye duniya, a lokacin ɗan Annabi Nuhu ya ƙi yarda ya shigo cikin tawagar Annabi Nuhu a shiga jirgi a tsira. A lokacin Annabi Nuhu ya kira shi, kira shi, ya ƙi yarda, har dai ruwa ya zo cinye shi tare da kafirai. To Allah daga baya sai Annabi Nuhu yake cewa Ubangiji, ya Ubangiji, ɗana yana daga cikin iyalina, tunda Allah ya masa alkawarin cewa da zai tsirar da iyalansa. Ce to ɗana da cikin iyalina, kuma kai ne kafi kowa iya hukunci, gashi kuma ya halaka. Shine Allah ya gaya masa cewa ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih.
Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Yake cewa ya Nuhu, wannan ba dan baya cikin iyalinka, tunda shi aikinsa ba mai kyau ba ne. Innahu amalun ghairu salih. A wata kirar innahu amila ghayra salih, yayi aiki ba mai kyau ba tunda ya zaɓi kafirci. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kada ka tambaye ni ka roƙe ni abin da baka da ilimi akan sa. Inni a'idhuka, Allah ce ina maka wa'azi, an takuna min al-jahilin, ka zama cikin jahilai. To a nan aljahlu a nan shine rashin bin abin da ya dace, ba rashin sani ba. Shine yasa Annabi Nuhu ya nemi tsarin Allah, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ina neman ka tsare ni in tambaye in roƙe ka nan gaba abin da bani da ilimi akan sa. Saboda ka ya nemi tsari daga yin abin da ya saba wa abin da Allah subhanahu wataala ya abin nan. Haka na Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ce wa mutanensa su yanka saniya da umarnin Allah, lokacin da Allah subhanahu wataala ya masa wahayi, قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة, ya ce wa mutanensa Allah yana umarta ku ku yanka saniya. Qalu inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umartan ku ku yanka saniya. Qalu atattakhiduna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Sai suka ce yanzu zaka izgili da mu, zaka mai da mu abun izgili, yaya muna tambayar ka cewa an mana an yi kisa kuma an rasa wanda ya kisa, kowa yana cewa su wane ne, su wane suna cewa su wane ne, muna so ka gaya mana waye ya kisan, amma kuma ka zo ka ce mu yanka saniya, duk da cewa umarnin Allah ne ya sanar da su. To kaga sai ya ce ina neman tsarin Allah in zama cikin jahilai, ma'ana cikin waɗanda suke yin izgili yayin da ake cikin wani abu mai ma'ana su kawo maganar izgili a ciki. Ya nuna cewa izgili yana daga aikin jahilai. Nan jahilci ba ana nufin kawai rashin sani ba, ana nufin rashin bin gaskiya da rashin yin abin da ya dace. Kamar yadda Allah ke cewa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah na kware su ne wanda suke tafiya cikin nutsuwa a bayan ƙasa, idan jahilai suka yi musu magana ta jahilci sai su ce salaman salaman, to mu aminci muke buƙata ba hayaniya ba. To kaga ana aljahiluna ba ana nufin wanda ba su yi karatu ba, ana nufin wanda suke wauta da yin abin da ba bai kamata ba. Don haka shi jahilci iri biyu ne, akwai jahilci na rashin sani, akwai kuma jahilci na an sani a taki. Wanda duk yayi aiki na saban Allah ya san kuma abin da Allah baya so, ya san abin nan saban Allah ne, to wannan a lokacin da yake yi shi da jahili duk ɗaya suke, shi ma jahili ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa innamat tawbatu 'ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Allah yana karɓar tuba ga waɗanda suke yin aiki mummuna da jahilci. Anan da jahilci ba ana nufin rashin wato ba su san abin da suke ba daidai ba ne, a'a, ana nufin sun sani suke sabawa, sanin sai su gama kamar jahilai. Shi yasa sahabbai da tabi'ai suke cewa duk wanda yake yana aikata sabo to a lokacin da yake aikatawa jahili ne, wato hukuncinsa da shi da jahili wanda bai sani ba duk ɗaya ne. To ɗan adam na ƙwarai yana ƙoƙarin yadda zai kwaci kansa daga jahilci a ilimance da kuma jahilci a aikace, ma'ana ya san abin da ya dace ya sani domin ya aiki da shi, sannan kuma ya aiki da abin da ya sani. Da wannan ne zai fitar da kansa daga jahilcin da zai masa illa idan ya zauna bai sani ba. Saboda haka a koyaushe ɗan adam na buƙatar sai ya riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ilimi mai amfani, sannan kuma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da shi abin da bai sani ba. Allahumma allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana. Ko yaushe riƙa addu'a, Allah ka sanar da mu abin da ba mu sani ba, sannan kuma in ka sanar da mu ka ba mu ikon aiki da abin da muka sani. To wannan shine kamalar ɗan adam. Kamalar ɗan adam tana tattare da yayi ilimi sannan ya aiki da iliminsa. Iliminsa shi zai fitar da shi daga wannan cuta ta jahilci da take tattare da shi, sannan kuma aiki da iliminsa shi zai fitar da shi daga zaluncin kansa. Domin yana daga cikin zalunci ga kai, mutum ya zalunci kansa shine ya ƙi aiki da abin da Allah ya sanar da shi.
Allah ya baka ilimi, maimakon kai aiki da iliminka don rayuwarka ta nan ta yi kyau, rayuwarka ta lahira ta yi kyau, sai ka ki aiki da ilimin. To kaga a nan ka cuci kanka kafin ma ka cuci wani, ka cuci kanka. Man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Ce duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah to ya zalunci kansa. To haka duk wanda zai saba wa Allah to kansa yake zalunta. Ba ta yadda za a mutum ya iya kuɓutar da kansa daga zalunci sai ya riƙe abin da Allah ya sanar da shi na ilimi kuma ya sa shi a aikace. Allah ka ba mu ilimi mai amfani.
To amin, da fatan Allah ya saka da alkhairi malam. Kuma masu kallo da sauraron mu, za mu shiga kai tsaye domin fara karanto tambayoyin naku domin sauraron amsoshinsu daga malam. Tambayar mu ta farko a cikin shirin Fatoyin Rahma na wannan mako tana cewa, malam, wanda ya karanta Alƙur'ani don ya samu wata kyauta a duniya, shin yana kuma da wani rabo a lahira?
Abin da yake wajibi akan duk wanda zai koyi karatun Alƙur'ani, ya koyi karatun Alƙur'ani da sanin yadda ake fitar da tajwidinsa da makharijul huruf, ya koya don ya san abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi ya sani, ya kuma yi aiki da abin da ya sani. Wannan shine asali. Idan ya shiga koyon karatun Alƙur'ani da wannan niyya, sai wani abu ya bujuro wanda ya shafi ƙarfafar gwiwarsa, misali ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ƙara masa jajircewa, ya sa wasu masu fito su koyi da shi, sai ya bujuro, ko da ya shafi abin duniya ne, sai ya samu ta haka, wannan babu komai. Amma ya zanto tun a farko dan wannan ya shiga, wato ya shiga karanta Ƙur'ani shi kawai dan ya yi suna, dan a ce ya iya karatun Ƙur'ani, da a ce shi ne gwarzo, zan a ce masa kaza, wannan ita ce manufarsa. Wannan manufar ba ta da kyau. Duk mutumin da zai karanta Ƙur'ani kawai shi manufarsa abin da zai samu na duniya, abin da za a nuna shi a ce ya zama kaza, ya zama kaza, ya yanzu shine kaza, dan wannan yake karatun Ƙur'anin. To wannan yana daga cikin mutanen farko da za a fara rura wutar jahannama da su ranar gobe kiyama, kamar da ya zo cikin hadisin Abu Huraira da Imam Muslim ya rawaito. Farkon mutane da za a mutane uku da za a fara rura wutar jahannama da su, a cikinsu akwai wanda ya zo Allah ya bashi Ƙur'ani, ya karantar da Ƙur'ani, ya karanta, ya karantar, kuma Allah ya kira shi ya ce ka karanta Ƙur'ani? Ya ce ina karanta Ƙur'ani, na karantar. Allah ya ce ƙarya kake, ka karanta dan a ce maka makaranci. To dan wannan kai karatun, dan a ce da kai li yuqala laka qara'ta, li yuqala laka qari, faqad qila. Abinda kake nema ka samu kuma mun baka. Kayi an ce da kai makaranci ne, an kuzuzuta ka, an kururuta ka dan wannan kai, kuma an baka wannan. Sauraka sai Allah subhanahu wataala ya sa a jashi giri zuwa wutar jahannama. Sauraka duk wanda zai nemi ilimi, ba Qur'ani ba kadai, kowane irin ilimi ne na addini da ake nema yadda Allah da shi, dan wata manufa ta duniya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'allama ilman yabtaghi, man ta'allama ilman yabtaghi bihi gharadan min ad-dunya lam yarah ra'ihat al-janna. Wanda duk zai koyi ilimi dan kawai buƙatar duniya ce ta sa yake abin nan, li yusiba bihi gharadan min ad-dunya, dan ya samu wata buƙata, biyan buƙatar ta duniya, Nabi ce to ba zai shaƙi ƙanshin aljanna ba. Saboda haka babu laifi mutum ya koyi Qur'ani dan maganar Allah ce, karanta ta yana da lada, kuma a ciki zai san addinin sai san rayuwarsa. To a cikin haka kuma wani abu ya bujuro wanda ya shafi wato ƙarawa masu karatun ƙarfin gwiwa, ya shiga musabaka, a yi musabaka, ya ci gasa, wannan duk ba zai zama laifi ba, ba zai zama abin nan cutarwa ba. Amma ya zanto tun farko wannan shine manufarsa, to nan ne illar take. Saboda ita musabaka a karan kanta ba ita ce illar ba, ya danganta da niyyar da mutum ya karanci Qur'ani domin ita. Na'am.
To wannan mai tambayar take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta anan ita ce, mutum ne suka samu saɓani da matarsa cikin dare, sai ta fita ɗaki za ta buɗe gida, sai ce da ita, idan kika buɗe gidan nan kika fita, ni da ke har abada, kuma ta fita. Ya hukuncin maganarsa?
Wannan shine ake cewa talaqul mu'allaq, wato sakin da aka rataya shi da wani abu, in abin ya samu sakin ya tabbata. To wannan yana komawa ga niyyar shi mai maganar, shi mijin. Me niyyarsa a karan farko? Shin yana niyyar sakin?
Lokacin da ya gaya mata haka, sakin yayi niyya, in ta fita ya sake ta, sai kuma ta fita, saki ya tabbata. Indai har ya niyyaci sakin, saki ya tabbata. In kuma a'a, kawai ya faɗi haka don ya tsorata ta ne, misali ya tsorata ta, ya gargaɗe ta, ya razana ta, ta ji maganar da ya faɗa da girma ta fasa fita. Saboda haka ne ya sa, amma a ransa shi ba niyyar saki yake ba, to shi wannan sakinsa bai tabbata ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum yana samun wato sakamakon abin da ya niyyata ne. Idan abin da ya niyyata, sakamakon abin da yake nufi da niyyarsa kaza ne, to shikenan shine zai tabbata. Saboda haka in yayi niyyar saki, saki ya tabbata. In ba saki yayi niyya ba, to likulli imri'in ma nawa, abin da ya niyyata din shine zai tabbata. Saboda haka yayin da ya gaya mata wannan magana saki yake nufi, to sakin ya tabbata. In kuma a'a, ya faɗa ne kawai don razana ta, ya tsorata ta, ya hana ta fita, amma kuma ta ƙiji ta fita, to anan ba za a ce sakin sa ya tabbata ba. Wannan ita ce mafi ƙarfin magana cikin maganganun malamai akan wannan matsala.
To wannan tambayar kuma take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da Allah menene ingancin hadisan da suke hana sa jajayen kaya da ruwan goro?
To hadisai sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa an hana ni an nuhitu an lubs al-ahmar wa an khatim al-dhahab wa an aqra wa ana qari. Hadisi ne sahihi, na hadisin Bara ibn Azib na cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an hana ni, an hana afuwan, yana cikin Sunan Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an hana ni in saka kaya jajaye, an hana ni in sa zobe na zinariya, sannan an hana ni in karanta Qur'ani lokacin da nake cikin ruku'u. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine hadisul Bara din, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi sanye da hullatan hamra, ra'aituhu marbu'an wa alaihi hullatun hamra, ma ra'aitu shay'an ahsana minhu. Naga Annabi sallallahu alaihi wasallama tsaka tsaki, ba mai tsawo can can ba, ba gajere ba, tsaka tsaki, wana gan shi da sanye da wasu jajayen kaya a jikinsa, ban taɓa ganin wani abu da ya kyau kyansa ba. To anan a can hadisin Annabi ya ce an hana shi ya sa jajaye, anan kuma Albara ibn Azib yana cewa ya ga Annabi cikin jajayen kaya. To wasu daga cikin malamai kamar Ibn al-Qayyim yake cewa ja al-hulla kaya ne wanda yake da ja ne, amma yana da ratsin wata kala, abin nan baki a cikinsa, yana da ratsin baki a cikinsa, ba wai ja ne ziryan ba, ba ja ne wato jawur ba, ba ja ne ziryan ba, a'a akwai ratsin wata kala. To sai suke cewa in jajayen kayan ba wai ja ne daga abin nan shi kadai ba, a'a ja ne wanda yake akwai ratsin wata kala, ko roɗi-roɗi, ko kuma a zane na kada fari ko ja da fari ko ja da baki ko wata kala dai, wannan babu komai, su ne hulla ɗin. Amma in ja ne sirfan, wato babu wani sofanan wata kala a cikinsa, to shine wancan hadisin da ya ce an hana shi sa jajaye. Al'usfur wasu suna fassara shi da ruwan goro ko shuɗi ko abin ruwan ɗorawa. Wannan ba haka bane. Shi al'usfur wani tsiro ne wanda ake rini da shi, yayin da aka rina kaya da shi sai ya jajawur, ba wai shi yana nufin ruwan goro ba, kamar yadda al'asfar shine ake wancan da hamza ne. Wasu masu fassara suna fassara abin ba daidai ba. Al-mu'asfar shine tufafin da aka rina su da wannan ganyen usfur. Usfur shi kuma ganye ne wanda in aka rina tufafi da shi sai su yi jawur, ba wai sai ruwan goro ba. Babu wani hadisi da ya ce ka a sa kayan ruwan goro ko ka a sa kayan yalo a jiki, babu wannan. Shi wancan mu'asfar ɗin ne wasu suke masa kuskuren fassara. Shi kuma al'asfar na abin rawaya, ko ka ce ruwan ɗorawa ko ka ce ruwan goro, Shi wannan hamza ce, ba ainun ba ce. Al'asfar hamza ce, shi kuma al-mu'asfar ainun ce. Saboda ba kore yake ni ba, abin da yake nufi ba ruwan gore yake nufi ba, yana nufin ja, shi ma jan yake nufi. Saboda haka magana dai tsaka-tsakiya ta malamai shine cewa namiji ba zai sa kaya ja jawur ba gaba ɗaya, amma idan akwai ratsin wata kala a jikin jan, to wannan babu komai.
To wannan tambaya take cewa, assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani game da yadda ake kurkurar baki da shaƙa hanci da kamfatar ruwa ɗaya. Idan na sa ruwa a baki sai na zubar kafin na shaƙa hanci, ko kuma zan iya sa ruwan a baki sai na shaƙi hanci na face kafin na zubar da na bakina?
A yadda ya zo, kamar a yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Zaid, yana cikin Sahih Bukhari, yana sifanta alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kurkura baki ya shaƙa ruwa da kamfata ɗaya, da kamfata ɗaya, garfatin wahida, kamfata ɗaya. Abin da ake nufi da kamfata ɗaya shine idan mutum ya ciko hannunsa da ruwa, tafin hannunsa da ruwa, sai ya gintsa a bakinsa, sai ya kurkure, wato sai ya gintsi wani ɓangare na ruwan, ba wai dukan ruwan zai abin nan ba, sai ya zuba, sai kuma ya rage saura a tafin bakinsa, a tafin hannunsa, sai ya kurkure ya furzar su kuma sauran sai kuma ya shaka hukun a abin ɗinsa. Wato sai ya sa a baki ya kurkure sauran da ya rage a hannunsa kuma sai ya shaka shi ya face. Ba wai lokaci ɗaya ba zai sa a bakin kuma ya shaka sannan gaba ɗaya furzo su, a'a, sai ya kurkura bakin, sannan abin da ya rage a hannunsa kuma sai ya shaƙa shi a hancinsa sai ya face. Wannan shine abin da hadisin yake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga annabi yana alwala, sai gan shi yana kurkura baki ya shaƙa da kamfata ɗaya. In ya sa a bakinsa ya kurkura ya furzar, sai kuma ya shaƙa abin da ya rage a hannunsa ya face.
Wannan tambayar ta ce, ita ce, wato wannan tambaya tana cewa, don Allah me hukuncin taron walimar saukar Alkur'ani da ake yi? Domin na ji wani malami ya ce duk walimar da ba ta bikin aure ba ce biɗa ce.
Ba haka ba ne. Walima, akwai walima ta aure wanda ita daga nan kalmar walima ɗin ta samu. Akwai kuma abinci da za a yi shi ba don walima ba. Duk da cewa mu a Hausa sunansa walima, duk wani abu da aka tara mutane aka ba su abinci, ba wuce yana kiransa walima. Amma shi Balarabi ko asalin Larabci, abincin da aka bayar na aure, ta'amul urs, shi ne ake cewa walima. Akwai abincin da ake bayar na gayyata, suka yi abincin mutum haka in ya so ya karrama wasu sai ya gayyace su ya shirya musu abinci. Shi ma wannan abinci ne mu duk in an je aka ce wata wani farin ciki ne, to muna kira abin walima. To sa masa suna walima ba shi yake nuna cewa walima ba ce a shar'ance. Ita walima tana da alaƙa kawai da aure. To idan mutum ya samu wani abun farin ciki, ko misali ma'aikaci ne aka yi masa promotion, aka ƙara masa girma, ko aka yi masa haihuwa, ko ya samu wani abu da zai na farin ciki ya same shi, ko wani wanda nashi ne ko baya nan ya dawo lafiya, sai ya yi abinci sai ya gayyaci mutane su ci. Wannan babu laifi, amma da sharaɗin kai mai da wannan abin sunna ce, ya ɗauka ka wata ibada ce da zai kusanci Allah da ita, yana neman wani lada da yin wannan, ko ya mai da abin cewa duk sanda abu irin wannan ya faru to yana da kyau a yi wannan ɗin. In ya alakanta shi da sunna to shine za a kira abin bid'a. Amma in ya ɗauke shi abu ne na al'ada, al'adar ɗan adam yana so ya nuna farin ciki yayin da ya ke cikin farin ciki, kuma abu ne mai kyau don ka nuna kana farin ciki ba laifi ba ne. Saboda ka in ya tara mutane ya kira sun ci abinci ba tare da ya ɗauki wanda ta sunna ce yake rayawa ba, ko wani abu ne na addini yake yi, sai da zai yi tunanin ma wanda ya yi hakan yana da wani lada akan wanda bai yi ba, to dai ba da wannan niyyar ya ba, to baka kira abun biɗa. Yana nan cikin mu'amala, yana cikin adat. Al'ada kuwa ba ta zama laifi sai idan ta ci karo da wani abu na addini, ko kuma ita al'adar an ɗauke ta a matsayin addini, to a lokacin ne take zama biɗa.
To wannan tambayar take cewa, shin akwai haƙƙi a kaina na bibiyi mijina domin na tabbatar da halai yake bamu? Ya nuna min yana zuwa aiki, amma kuma ni ban nutsu da hakan ba.
Ba daidai ba ne ki ce za ki tajassus, wato ki za ki bibiye shi don ki gano me yake. Allah subhanahu wata'ala ya hana tajassus, wala tajassasu. Tajassus shine ka riƙa bibiyar mutum don ka gano wani abin da yake ba daidai ba. Al'asulu shine abin da mijinki zai kawo asali ki ɗauka a matsayin halal ne. Halal ne sai in ya bayyana gare ki, ya bayyana gare ki cewa a abin da yake kawo shi ba halal ba ne. To nan ne za ki yi masa hukuncin cewa yana kawo muku abin da ba halal ba. Amma al'aslu yana fita ko kin san inda yake zuwa, ko kin san ko kin san inda yake zuwa, ko kin san sana'ar da yake, ko baki san sana'ar da yake ba. Al'aslu ki ɗauka halal ne. Kamar mutum ne ya shiga kasuwa ya gana sai da kayayyaki a cikin kasuwar nan, za a iya samun wani wanda kayan sata ne ya sato, wani kuma cutar wasu ya samu kuɗin ya kawo kayan zai sayar, duk zai yiwu. Amma kuma ba a ɗora wa kai da ka shiga kasuwa kai ta bincike kafin ka sai kayan mutum ba, ina ya samo kayan, nashi ne ba nashi ba ne, wani ya cuta ba wani ya cuta ba, ba a ɗora wa kai mai sayan kaya sai ka wani binciken ba. Al'asulu shine in kaga kaya ana sayarwa a kasuwa na mai kayan ne ka saya ka yi tafiyarka. Sai in wani abu ya bayyana gare ka cewa wani kayan sata yake sayarwa, ka gano haka, to a lokacin sai ka kauce masa. Amma ba an ɗora maka alhakin cewa duk wanda za ka yi mu'amala da shi sai ka bi diddigi ka san ina ya samu abin da zai sayar, nashi ne ba nashi ba ne, ba ɗora maka wannan ba. Haka ne ita ma mace ba ɗora mata alhakin sai ta bibi mijinta ina ya samu abu ba, nashi ne ba nashi ba ne, wani ya cuta wani ya damfara, wannan ba ruwanta. In ma wani ya damfara ba ta sani ba, ita halalta ce, ita ba haramta ce ba, ita halalta ce. Abinda miji yake kawo matarsa ita a gurinta halal ne, ko da shi zai bi wata hanyar ya samu mara kyau, ita kuma ya zo gare ta, to wannan ba zama haramun a kanta ita ta yi amfani da shi. A sai dai idan lokacin da ya bayyana cewa abin nan da ya ɗauko na wasu ne, ta ji labari ya ɗauko abu kaza na mutane, sai kuma mutum ne ya fita ya je sato dabbobin wasu ko kajin wasu ya zo ya kama ta, ta fahimci cewa sato su yayi, wani ba halatta ta ce, saboda wannan haramun ne, ta san shi ƙarara shi ɗin ne, amma wani abin da yake cikin rububi ba ta san da shi ba, to wannan ba halatta, ya halatta ta ci, kuma ba halatta ta ce za ta bi diddigi sai ta gano. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo gurin dan uwansa, ba wai mace ma kawai ba, wanda ya je wa dan uwansa gidansa ya bashi abinci, annabi ya ce to ya ci kai ya tambaye shi daga ina, ko ya bashi abin sha ya sha kai ya tambaye shi daga ina. Ma'ana al'asul duk abin da ya so hannun musulmi dan uwanka to halal ne, ba ka tambaya ta ina ya abin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da har da Yahudi ya yi mu'amala, ya sayi abinci a wajensa, duk da cewa Yahudawa Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa suna cin riba. Allah subhanahu wataala ya hukunta cewa ya yi musu uquba saboda me? Saboda wa akhdhihim riba, saboda karɓar riba da suke, suna cin riba. Wa aklihim amwalan nas bil batil, suna cin dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayi abinci gurin Bayahudi ba tare da ya bincike wai Bayahudin nan ya ci riba ko ba riba, ta hanyar riba ya samu duk wannan ba. Annabi ya tsaya ya bincike akan wannan mutum da al'asulu mallakar sani, sai abin da ya bayyana da karara cewa ba mallakin mutum ba ne. Na'am.
To malam, mai wannan tambayar yake cewa shin sharaɗi ne sai mace ta rufe jikinta gaba ɗaya idan za ta yi karatun Alkur'ani? Saboda ni wani lokaci ina karatun babu ɗan kwali, wani lokacin ma da kayan bacci.
Ba a cikin sharaɗin karanta Ƙur'ani sai mace ta rufe kanta ko sai ta sa hijabi, sai ta lulluɓe jikinta. Dole baya daga cikin sharaɗin karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani zikiri ne, shine mafificin zikiri, ba zikirin da ya kai karanta Alƙur'ani. To Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wannan suke ambatan Allah suke zikiri a tsaye suke ko a zaune suke ko a kishin gide. Haka nan ya tabbata a hadisin Aisha, Annabi sallallahu take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Nabi yana ambatan Allah yana zikiri a kowane yanayi yake ciki.
Saboda haka duk halin da take ciki ba hana ta karanta Qur'ani matuƙar dai tana cikin tsarki, ba tana cikin najasa. In tana cikin najasa, yana da kyau ta kawar da najasar, in wacce ake kawarwa ne nan take, kamar abin da ya shafi bawali misali, ko abin da ya shafi janaba, tana iya wanka. To ta tsarki din yana cikin kamala, yana cikin kamala mutum zai karanta Alkur'ani ya zama yana da tsarki yana da tsarki na taharatul hadath, zai tsarkake jikinsa daga abin da yake zai hana masa sallah misali, yana da alwala. In kuma tana cikin al'ada ne, to wannan ita ma za ta iya karanta Alkur'ani ko da tana al'ada, don wani abu ne da ba hannun ta yake ba, za ta iya kawar da shi ba. To amma in ta samu ɗahara cikakkiya lokacin da take da ikon haka, to yafi karatunta yafi kamala, ya fi zama kamala. Ko shi namiji ya karanta Alkur'ani bayan ya yi misali ya alwala, ya zauna ya karanta Qur'ani, to ya fi samun kamala. Amma ba a hana shi ba dan da zai karanta Alkur'ani bai da alwala. To haka nan suturar jiki ita ma ba ta da alaka da karanta Qur'ani, ya karanta ko kai ya karanta, wannan duk ba a shar'anta mata wannan ba.
To mai wannan tambaya yake cewa, don Allah malam, menene hukuncin rage shekaru da ake yi idan za a je jami'a ta ƙasashen Larabawa da suke ba da scholarships don mutum ya samu gurbin tafiya? Sannan in ya gama karatun, me hukuncin aikin da ya samu da wannan takarda?
Su wato ƙasashen Larabawa suna sanya shekarun saboda suna ganin misali in sun ɗauko mutum, tun da musamman yanzu kamar Saudiya da suke sharɗanta, ba ko ina ne ake sa wannan shekarun ba. Wanda za su baka scholarship su kashe kuɗi a kanka, to sukan so su ɗauko wani wanda ƙwaƙwalwarsa take ja, baya da wasu commitment da yawa, bai shiga wasu matsaltsalu na rayuwa ba wanda za su hana masa karatun, ko a zo ana karatun ma baya ganewa saboda shekaru sun ja, ko kuma saboda a'a ya riga ya shiga wasu abubuwa a rayuwarsa wanda su ga ɗauke masa hankali, ka zo su kashe kuɗin su a banza. To sai suke cewa ya zama na shekarunsa bai wuce kaza ba, bai wuce shekara 4 da gama, misali shekara 4 da gama sakandare, kai ya wuce shekara 4 da gama sakandare. A lokacin ana karatun ma da aka yi masa na baya bai riga ya manta ba, in an zo za a ɗora masa na gaba, to zai sauƙin ɗauka. Saboda haka sukan sa sharaɗin wannan. Amma ba wai sharaɗi ba ne na neman ilimi cewa duk wanda zai nemi ilimi dole ya rage shekarunsa don ya nemi ilimi. Shi neman ilimi, duk sanda ka tashi neman ilimi kawai ka neme shi. Akwai wanda ba su tashi neman ilimi sai bayan sun kai wasu shekaru masu nisa sannan suka fara neman ilimin, kuma suka zama wani abu abin koyi ga waɗanda suke bayan su. Saboda haka ba sharaɗi ba ne wannan. In ya zanto shi shekarunsa misali suna cewa shekara 25, shi shekarunsa sun kai 30 misali, ko sun kai 27 ko da 8, kuma yana buƙatar karatun kuma zai iya, wataƙila ma a cikinsa yake, to sai ya ga zai rasa karatun, sai ya je aka ba shi takarda da take nuna shekarunsa. Muna fatan ya zanto abin da sauƙi, tun da na farko dai bai zama ya yi da wata mummunan manufa ba sai don ya samu ilimi, kuma sannan yana ganiyar lokacin da ilimin zai same shi, zai amfane shi. Wannan da wataƙila da sauƙi. Kuma ya je karatun dan ya zo kuma an bai certificate, ya yi aiki da abin da aka ba shi, wannan babu komai. So ba za a iya cewa mutum haramun ne ka yi hakan ba in har ya zanto yana shauƙin karatu, tunda ba sharaɗi ba ne dama da cewa ba ka a baka ilimi in ka wuce. Su sun sa ne saboda ta hikima wadda suke ganin cewa in ba su yi hakan ba to za su kashe kuɗi akan waɗanda karatun kuma zai zama ba su same shi yadda suke so ba. Shine dalilin sa wannan sharaɗin. Amma mutum ya ga cewa hanyar neman ilimin ce kuma yana buƙata, a takarda ya rubuta musu haka don ya samu, ina fatan ya zanto da sauƙi.
To me wannan tambayar yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin zagaye kabari da dutse ko bulo da kuma zuba ƙananan duwatsu a kansa?
Abinda shari'a ta hana shine gini kabari, masa gini. Wannan shari'a ta hana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama naha an tujassasa qubur aw an yubna alaiha. Nabi ya hana a yi wa Kaburbura siminti, a rufe shi da siminti a masa yadda za ga wasu kaburburan ana musu. Nabi ya hana wannan. Sannan ya hana a yi gini a kabari, ya hana wannan. So waɗannan abubuwa su aka hana. Mutum dan ya sa duwatsu haka ba gini ba, wannan ba zai zama laifi ba. Akan sa dutse ma don a yi alama, a sa dutse ya zama alama cewa wane ne a wurin a guri kaza, amma ba a gini ba, a zuwa rubuta sign board ba. Wannan duk baya daga cikin abin da shari'a ta zo da shi. Amma dan a sa dutse wannan babu komai. A misali ya zanto ko ruwa yana bi ta gurin yana tafiya da ƙasar gun, sai aka sa yan abin nan a duwatsu haka aka dan ya zanto wurin ruwa yana wucewa sai aka zuba duwatsu, wannan babu komai, dan ba shine gini da aka hana ba. Amma a zo a gine guri, to wannan shari'a ta hana wannan.
To wannan tambayar take cewa, shin zan iya yin salatin annabi ko istighfari ko tasbihat da hailala in faɗa sau ɗaya sai in ce adada khalqihi wa rida'a nafsihi har zuwa ƙarshe domin samun lada mai yawa?
Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar da ke cikin asalin hadisin Juwairiya, Nabi ya fita masallaci da asuba, ya je can bayan asuba ya zauna har zuwa lokacin hantsi bayan walaha, sai da ya same ta inda take. Ce ba ki gushe ba kina gurin nan da kina barki a nan tunda na tafi? Ta ce eh, bata gushe tana gurin ba, ma'ana tana ta wuridinta. Shi da ya ce to kin gani na faɗi wasu kalmomi guda huɗu sun fi da abin da kika yi a nan gurin. Shi ne ya gaya mata subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalimati. Ya ce na yi abin da za a auna shi da abin da kika faɗa nan sai ya doke naki. To wannan shine abin da annabi ya koyar na wannan zikirin, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalimati. To bai kamata kai kuma ka zo ka wallafa naka ba, ka ɗauko wani abu, ka ɗauko wani abu, ka kuma ka jona ka ce adada khalqihi. Annabi bai koya mata wani abu ba sai wannan. Shi in kana son ka samu dacewa a cikin sha'anin addini, to ka tsaya akan abin da aka saka. Ra'ayin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam a inda aka umarce ka da kai da waɗanda suka tuba tare da kai, ka kuce iyaka. So ba daidai ba ne kai yanzu ka buɗe ƙofar ka ɗauko wani salati ko wani abu ka jona kai kuma ka ce adada khalqihi. Ba wani annabi ya gaya mata ba. Annabi ce alhamdulillahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, su ne annabi ya faɗa ya kuma faɗi wannan. So kai ma ka faɗi abin da ya faɗa mana, ai ya fi akan kai ka zo kai wallafa na, kamar kana gana kan zai ya fi nashi. In nashin ya fi naka, to don me za ka yi naka? Kai ba kana nufin abin da ya fi ba. To in ka yadda nashi ya fi naka, me yasa za ka kawo naka to tun farko? Sai dai in kai kana ga yanzu kai nakan ya fi nashi, to kuma kaga akwai hatsari. Mutum ya cewa shi nashin da zai zo da shi ya har hada ya fi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kaga akwai hadari. Ya yi a tutar banza, sannan kuma Allah zai kama shi da wani kuduri mara kyau. Amma kuma ka yadda nashin ya fi naka, to shikenan sai ka ɗauki nashin, tunda dama abin da kake buƙata shine kai wani abu wanda ya fi a gurin Allah subhanahu wataala. So ba daidai ba ne yin haka.
To wannan tambaya take cewa, assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, idan mutum ya makara bai yi wuturi ba, yaushe ya kamata ya yi?
Shi wuturi sallar dare ne. Sallar dare ce tun daga isha'i har zuwa gefen asuba. In aka asuba ta aka alfijir yake, to shikenan lokacin ta ya wuce. Lokacin ta ya wuce. Sunna ce tana da lokaci, lokacin ta daga isha'i. Ba fara wuturi daga magariba sai isha'i, daga bayan isha'i kuma har zuwa gefen huduwar alfijir. Da zarar alfijir ya fito lokacin ta ya wuce. To kuma ba a rama ta. Ba da cikin sallolin da zaka ce bari ka rama bayan sunna ce da lokacin ta ya wuce, ibada ce da lokacin ta ya wuce, ba a buƙatar sai ba a neman ka da karama ta. Saboda in baka samu kai ba, annabi sallallahu alaihi wasallam in bai samu yayi wuturi da daddare ba, yakan yi raka'a 12 da rana. Raka'a 12 ba wuturi ba ne. Kaga wuturi ai shi ana samun ɗaya ta hau kai, ko dai ayi uku, uku, biyar, tara, bakwai, tara, 11, 13, su ne wuturi. Amma wannan shirka 12 ba wuturi ba. Ta nawa kan sallaci wasu raka'o'i da rana, ba ma ba wuturi ba.
To me wannan tambayar yake cewa, idan aka haɗa sallar magriba da isha saboda ruwan sama, menene hukuncin mutumin da ya shiga masallaci lokacin an gama sallar magriba za a fara sallar isha? Shin zai fara sallar magariba shi kaɗai a gefe ne, sannan ya bi sahu su ci gaba da isha a duk inda liman yake, ko kuwa?
Shi haɗa sallah, salloli guda biyu, magrib da isha'i, a lokacin ɗaya daga cikinsu, ana yi ne don a samu sallar jam'i a masallaci tare da liman. Wanda shi ne hikimar haɗawa, a samu sallar jam'i a masallaci tare da liman. Saboda haka idan aka rasa sallar jam'i bace, misali kake zaka, in ba sallar jam'i bace ɗaiɗai ku ne, kaga ba ka je kai kaɗai a masallaci ka haɗa salloli biyu ba. Kai ka yi taka, ka kuma yin wata, ka ce ka haɗa ai saboda ruwan sama, ai ba jam'i ba ne. Sannan ko kuma ka ce za ka yi ta jam'i, ka haɗa jam'i amma a gida kana tare da iyalinka ana ruwan sama, sai ka ce zo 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 mu haɗa, gashi jam'i ne da liman amma kuma ba a masallaci ba. Saboda haka ba maganar ka zo, in ka zo ka samu ana isha'i sai ka yi magariba, sai ka yi magariba. In ka samu an gama isha'i shikenan, sai ka jira sai lokacin isha'i. Saboda ana yanzu ba wata sallah da ka haɗa da liman, baka samu wani jam'i, tun yanzu a nan kai kaɗai za ka yi. Yanzu lokacin da ka zo za ka yi magariba amma an gama magariba, ka bi isha'i, na farko ka gane ba ka yi magariba ba, kuma in ka zo za ka yi ta kai kaɗai za ka yi ta. To ina jam'u salatin? Babu, baka haɗa salloli biyu tare da liman ba. Shi wannan hikimar yin sa ba wai kawai dan ana ruwa ake sadawa ba. In ana dan kana gidanka a zaune ko kasuwa a zaune, idan ana ruwa shi ka haɗa sallah ba ka haɗa sallah ba. Saboda baka sa ba wai ka haɗa sallah ba ne shi wannan, ai dan a ɗauke wa mutane haraji ne, takuruwa. Ana ruwan sama, in kuka zo kai magariba aka ƙi yin sallar isha'i a daidai lokacin, kowa zai koma gida ne kuma ya sake fitowa cikin ruwa, kaga akwai takuruwa. Shi kuma musulunci duk abin da zai sa a samu takuruwa da takura to yana ɗauke wa mutane shi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci a addini ba. Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sauki Allah yake nufi da ku ba tsanani ba. To dan wannan wahalar da za a gamu da ita na a fita a koma gida sannan a cikin ruwa a sake dawowa, haka ce to ku haɗe, kuma kun samu sallah jam'i a cikin masallaci tare da liman. To amma in kai kaɗai ne a gidanka, kaga ba jam'i ba ne, ko da matanka ba tare da liman ba ne, ba a masallaci ba ne, ba ka haɗa sallah ba. Haka nan mutumin da ya zo ya samu an riga an yi magrib, kaga ba magana shi ya samu jam'i tare da liman, tunda an riga an gama, ba da wannan kuma damar da yake so ya samu ta ya samu haɗa salloli guda biyu. Saboda haka sai magaribarsa ya zira, kuma lokacin isha'i sai ya zira isha'insa.
To wannan tambaya take cewa, malam, ko ya halasta idan mutum ya ziyarci mamaci a makabarta ya fara yi wa annabi salati kafin ya fara yi wa mamacin da ya ziyarta addu'a, kuma zai iya yi wa wasu mamatan addu'a da ba a makabarta aka binne su ba?
Na'am, ita addu'a ƙofa ta a buɗe take, kuma addu'a ana yi mata shimfiɗa da salati, ana sa salati a tsakiyarta, ana rufe ta da salati. Duk wanda ya halatta. Kana iya farawa da salatin annabi ka yi masu addu'a sannan ka rufe da salatin, duk ba komai. Shi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam tsari ne da ake amfani da shi wajen sa addu'a ta karɓi wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka dan ka buɗe da salati ba komai ba ne, ba laifi ba ne, ka yi abin da ya dace. Ko kai kana yi kana yi kai addu'ar kuma kai salati, ka kuma yin addu'a ka sake rufewa da salati, ba komai, ko kuma ka sa salatin a ƙarshe, duk dai ba matsala. Sannan kuma addu'a zaka iya yi, zaka iya yin wasu addu'o'i da ba su shafi wannan ba na wasu mamatan duka, babu laifi.
To wannan tambayar malam ya ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce mahaifinmu ya rasu ya bar kuɗaɗe da gida, amma ana bin sa bashi. Sauran yaransa suna so a biya bashin da kuɗaɗen da ya bari, amma 'yan uwan mahaifin namu suka ce a bar ma yayanmu ya yi kasuwanci da shi, bayan wani lokaci sai a biya. Sai aka raba gidan da ya bari, kowa aka bashi rabansa ba tare da biyan bashin da ake binsa ba. Shi kuma yayan namu ya kashe kuɗin ya ƙare, gashi har yanzu ba a biya bashin ba. Shin sauran yaran nasa suna da laifi ne akan bashin? Domin sauran har sun siyar da rabon gidan da aka raba musu.
Dan Allah ina son malam ya yi min bayani domin abin yana damuna.
To duba da watakila ko lokaci, kuma watakila tambayar za ta za ta ɗan sha abin nan.
Za ta ɗauki Ƙwarai.
Ko mu barta ta farko, mun zo abin da tambayoyin gobe sai ka sai mu an samu sai mu fara ansa ta.
To shi kenan malam. To bari mu ɗauki tambaya gajeriya. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, banki ne suka samu kuɗin ruwa 3,000, idan na cire su zan iya ba wa ɗan uwana ko sai wanda ba ɗan uwa ba?
Haka yi ba kowa ma, ba wai lalle sai dan uwanka ba.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To wannan kuma ya ce akwai ayoyi da dama a cikin Attaura da suke nuni da cewa an yi wa Yahudawa alkawarin ƙasar Palestine, har suna kiranta da Promised Land tun zamanin Annabi Ibrahim. Haka ma wasu ayoyi daga Alƙur'ani sun nuna haka.
Muna buƙatar lokaci.
Shi ma wannan.
Eh, mu gana ga mu gintse shirin.
Na'am to.
Zuwa gobe insha Allah sai mu ci gaba.
To shikenan malam. Masu sauraron mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Fatoyin Rahma na wannan mako. A madadin shi babban malamin namu, shi malami Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a sashen koyar da addinin Musulunci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda da shi muka kasance a cikin shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har wannan shiri ya zo gare ku, musamman waɗanda suke haɗa mu tare da ku, sai kuma shi shafuka. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro da kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin na Fatoyin Rahma na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyinku ta kan hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar aiko da rubutaccen sako text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da Fatoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta. A madadin shehin malamin namu Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wannan kuma yake ba mu dama domin ansa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Sunana Mubarak Hamza Adam da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya.